Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Sai ku je da shugaban sojojin ƙasar ta Nijar kuma kazalika shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya aikewa al'umma saƙon gaggawa. Ha kuma zalika dai za dai ku ji da kuma kallon bidiyon irin yadda sojawan ƙasar ta Faransa suka fara ficewa daga ƙasar ta Nijar, yayin da dubbannin 'yan Nijarawa suka fara murna da kuma nuna cewa tabbas Abdurrahman Tchiani namijin gaske ne, tun daga shirya a mulkinsa aka datse alaƙar hulɗar da ke tsakanin ƙasar Faransa da kuma Nijar. Haka zalika dai za ku ƙara jin wasu rahotanni kai tsaye da ƙasar ta Nijar da kuma yadda wasu ke bayyana irin nasu ra'ayoyin. Haka zalika dai kuma masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma kan bidiyon da za mu sako muku akan irin kalaman da Abdurrahman Tchiani ya yi da kuma ficewar sojawan ƙasar ta Faransa a ƙasar ta Nijar. Shin kuma kuna farin cikin datse alaƙar ku da ƙasar ta Faransa ko kuma a'a ba ku farin ciki? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsandama gundanar rahotannin da kuma sako muku 'yan takaitattun bidiyoyi, da wannan shi ne farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa.
Mu yi shi saboda muna son ƙasarmu ta ci gaba kullum, kan mu sa son rai. Shi yasa nace mutane muna jin maganganu shari'a, akwai waɗanda ƙasa take da alhaki bisa wuyansu, suke shari'a, a bar su su yi shari'a. Amma ni na ce ni juju ne, ni soja ne, kaga na kawo Ko cikin kuma wani ya ce shi juju ne, shi soja ne, ko shi ɗan kasuwa ne, ba ta yiwa.
Abin bai. Ba ta yiwa.
Kowa ya yi aikin shi tsakanin shi da Allah. Wanda ya ci amanar ƙasa, Allah yana shaidu.
Za ta hito.
Eh, ita kuma an ka ce amana gona Allah, ba ka iya ka ci amana ka tai da ita, tun duniya za a saka ma. To wannan mu ga sanin mu Nijar mun ka sa gaba. Mun sa Nijar gaba tunda mun san Nijar guda ce. Shine ni kare ni ce ban san wata Nijar ba. In akwai wani da ya sani, wannan mu ba mu da wannan labari, amma ƙasar mu guda ce.
Babu.
Kenan duk abin da muke yi na haɗin kan 'yan ƙasa ne don ƙasa ta ci gaba. Muna nan yau sai kuka muke yi don ƙasarmu da an ce ƙasar baya sai a fara zanawa da Nijar. Mu kuma mun san da cikin kai ne mutane sun kamai da ƙasar su baya. Amma zahiri Allah bai maida mu baya ba. Kuma insha Allah nuhinmu shine Nijar ta zama da 'yan waƙa ke gayi watan sallah sha kallo.
Allah ya sa.
Ƙasa da gaban ƙasashe duka Shine nuhinmu.
Allah ya sa.
Ko mun yi kuskure, Allah na yi mun shaidu. Ba dan mu cuta ma 'yan Ba wannan ne ba nuhu.
Allah ya taimaka.
Kuma muna fata Allah kai ya bari mu cika burin cuta.
Wannan dai su ne kaɗan daga cikin furucin shugaban ƙasar ta Nijar na mulkin soji, Janar Abdurrahman Tchiani. Kun dai ji irin kalaman bakin nasa akan cewa babu wata ƙasa da ya sani a duniya face Nijar, kuma kazalika ƙasar ta Nijar suka sa a gaba. A daidai lokacin da sojawan Faransa suke ficewa da ƙasar ta Nijar ne Tchiani ya yi wa'innan bayanai. Kamar yadda kuke ganin wa'innan hotuna, su ne hotunan ficewan sojawan ƙasar ta Faransa daga Nijar ɗin. Duk da dai abin da bai yi wa sojojin ƙasar ta Faransa daɗi na barin su ƙasar ta Nijar ba, amma sai dai su kuma al'ummar ƙasar ta Nijar sun yi farin ciki da kuma jin daɗi akan irin yadda suka ga sojawan ƙasar ta Faransa suna fice musu daga ƙasa. Kuma kazalika dai ƙasar ta Nijar ta ɗauki ƙudurin aniyan ciyar da ƙasar ta gaba da kuma buga kuɗin nata na gashin kanta, domin za ta daina amfani da kuɗin ƙasar ta Faransa. Domin dai ƙasar ta Nijar an jima dai ana mulkarta, duk da dai ana ikirarin akan cewa ƙasar ta Nijar ƙasa ce mai 'yanci, amma sai da su kuma mazauna ƙasar ta Nijar sun ce cewa babu wani 'yanci da suke gani a ƙasar tasu face dai saɓanin irin kalaman da mutane suke yi akan cewa Nijar dai ta samu 'yanci. Haka zalika Nijar dai tana da tarin albarkatu irin su uranium, domin kusan dai Nijar ita ce ƙasa ta uku a duniya da take fitar da albarkatun uranium. Amma kuma duk da haka Nijar dai ta kasance ita ce tana ɗaya daga cikin ƙasashe munana waɗanda suke fama da talauci a nahiyar duniya ko kuma mu ce a yankin Afirka, duk da irin wannan tarin ɗumbin dukiyar da Allah ya hore wa ƙasar. Hakan ne dai ya sa dubbannin al'umma su ci ganin cewa tabbas sojawan ƙasar ta Nijar da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum alkhairi ne, Domin lokaci ya yi yadda ƙasar ta Nijar za ta tabbatar da duniya cewa ita ƙasa ce mai 'yanci, kuma kazalika al'umma sun tabbatar da cewa tabbas tarin dukiyar da ake faɗa a ƙasar ta Nijar akwai shi, kawai dai wasu ne masu cin amanar ƙasa waɗanda suke haɗa baki da ƙasar ta Faransa suke kwashe dukiyar ƙasar, a cire dukiya a ƙasar ku amma kuma ba ku za ku amfana ba, a ɗiba a kai wata ƙasa ta amfana. Domin tabbas ƙasar ta Faransa ta nuna matuƙar gagarumin baƙin ciki da kuma yin Allah wadai da yadda sojawa suka kifar da mulkin fararen hula a ƙasar, sakamakon dai ƙasar ta Faransa tana gagarumin ƙaruwa da ƙasar ta Nijar, domin duk duniya ba inda ƙasar Faransa take samun garaɓasa da kuma ƙaruwa da tunƙawo sama da ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma ga sojojin dai sun zo sun mata karan bawul. Haka zalika dai Firayim Ministan ƙasar ta Nijar Ali Lamine Zeine yana zargin cewa tabbas irin ta'addancin da ke faruwa a ƙasar ta Nijar wanda har yanzu da ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa, kuma kazalika abin ma ya fi tsamari a daidai lokacin da aka kifar da gwamnatin fararen hula. Ya ce cewa tabbas yana da yaƙini akan cewa akwai haɗin bakin ƙasar Faransa da 'yan tawayen da suke addabar ƙasar ta Nijar domin su ƙara nuna wa al'ummar Nijarawa akan cewa sojawa dai ba za su iya mulkin ƙasar ta Nijar ba, domin dai daga karɓar su mulki an kashe sojoji da dama a ƙasar ta Nijar da kuma kai munanan farmake-farmake. Lamine Zeine ya ƙara kira ga al'ummar Nijar da su kwantar da hankulansu kuma kada su sa wani abu a shakku a ransu akan cewa sojawa ba za su iya mulkin ƙasar ta Nijar ba, domin kuwa yanzu ma dai sun fara ganin alamu akan cewa tabbas sojawa za su iya mulki, duba da yadda 'yan kasuwa suka fara zabtare farashin kayan abinci da kuma yadda babban burin al'ummar ƙasar ta Nijar su ne su ga sun yanke hulɗa da ƙasar ta Faransa, kuma ga shi dai alamu sun fara nunawa yayin da a yanzu dai babu wani jakadan ƙasar ta Faransa a Nijar, kuma kazalika sojawan da suka rage sama da mutum 1,500, yayin da ma aka bayyana akan cewa duk ƙarya ce sojawan da suke ƙasar ta Nijar 'yan ƙasar Faransa sun haura sama da 3,500, kuma kazalika akwai ma'adanai da dama waɗanda ake tona da gwalagwalai da kuma man fetur game da uranium wanda ake faɗan iya adadin da ake tonawa, kuma duk ƙarya ce ake faɗa saboda yadda ake ɗiba abun ya wuce tunanin mutum. Amma kuma ƙasar ta Nijar ba ta amfanuwa kuma kazalika ba ta moruwa da komai duk da arzikin a ƙasar ta ake ɗibawa. Masu sauraro dai haka zalika wasu al'umma da dama dai suna ganin bai kamata a ce cewa a haɗa kai da Muhammadu Yusufu ba, domin Muhammadu Yusufu dai ya jima dai yana yau Faransa aiki, kuma kazalika a lokacin mulkinsa ba abin da ya taɓuka na datse alaƙarsa da Faransa. Amma dai kuma gashi yanzu dai ya fito ya nuna goyon baya ga sojojin da suka kifar da gwamnatin fararen hula a ƙasar, kuma kazalika ya nuna a goyi bayan sojoji. Shin kuna ganin cewa Muhammadu Yusufu yana da burin koran Faransa a ƙasar ne kawai dai bayan da zai yi ne ya bar abin a ransa sai yanzu da aka kora ya nuna jin daɗi, ko kuma a'a kuna tunanin cewa tabbas har yanzu dai yaron Faransawa ne akwai ta ƙullalliya da aka ƙulla? Allah dai shi ya barwa kansa sani. Sannan ma sauraro dai kuma dai za mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna goyon bayan mulkin sojoji a ƙasar ta Nijar ko kuma a'a kun fi son a dawo da mulkin fararen hula a ƙasar ta Nijar? Za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin. Sannan kuma shin kuna goyon bayan a sako Muhammadu Bazoum a bar shi ya shaki 'yanci kamar yadda aka yi a ƙasar ta Gabon, aka kifar da gwamnatin Ali Bongo daga bisani kuma suka sako shi, ko kuma a'a kuna ganin cewa kawai a ci gaba da tsare Muhammadu Bazoum, ko kuma kuna ganin ya dace ma a tura shi kotu a tuhume shi da bisa amanar cin ƙasa? Haka zalika shin kuna ganin ya dace da sojawan da suka kifar da gwamnatin fararen hula su amince da Muhammadu Yusufu su yi tafiya tare da shi a matsayinsa na shugaban ƙasa na tsohon shugaban a matsayinsa na uban ƙasa na tsohon shugaban ƙasa ya dinga ba shawarwari, ko kuma a'a kuna ganin shi ma dai kamata ya su kamo shi su gurfatar da shi a gaban kotu a tuhume shi da bisa cin amanar ƙasa? Duk dai masu sauraro za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.